Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Idan wannan shine shigowarka ta farko a cikin wannan tasha tamu, ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, inda a ƙarshe muke fatan za ku yi like.
Ƙanwar mijina, ni Bilkisu mace ce mai tsananin sha'awa, kullum duri na cikin jiƙewa yake. Doguwa ce ni, ina da shapes ɗin Coca-Cola, fuska ta irin kewayayyen nan ce. Ina da tumbuɗeɗiyar gida tare da manyan idanuwa masu ɗan kannewa ta gefe. Ina da dogon hanci da ƙaramin baki, amma ya ɗan turo gaba. Wuya na ma dogo ne yayin da bani da faɗi ta sama. Ina da matsakaicin ƙirji mai ɗauke da madaidaitan nonuwa, kuma a tsaye suke cak irin masu tsinin nan ne, don ko brassiere ba na sawa a jikina. Cikina a shamile yake kamar bana cin abinci haka. Ƙuguna ma bai wani faɗi ba. Ƙuguna ba mai faɗi ba ne, amma ina da manyan ɗuwawuka masu tsini da faɗi. Ina da ƙasan gindina ba shi da girma, sai dai irin mai tudun nan ne. Ƙofar duri na kuwa a tsaye take, don ba za ka ce bura ta taɓa shiga ba. Idan ina tafiya nakan ja hankalin maza da yawa, amma kuma mijina bai damu da yawan sha'awata ba, balle ma ya biya min buƙatata. Nakan yi sati 2 ko ma fiye da haka bai neme ni ba, sai dai idan na gaji ni na neme shi. Kuma ko ya fara, da zaran burar shi ta shiga cikin jiki durina, to baya wuce minti 1 ya yi releasing. Wannan abu yana matuƙar damuna sosai, amma kayan masarufi, dangin su abinci, sutura da kuɗin kashewa da dai sauransu bai rage ni da komai ba. Sai dai bana gamsuwa a wajen yin sex. Da farkon al'amarin, tun da daddare nakan ji tsananin sha'awa, sai faman karkarwar duri nake da hannuna nake ina sa ina jawo ɗan tsakana har asuba. Ina jin sai ya tashi yayi sallah, ya dawo ya kwanta. Na ɗago kai na ga ba zan iya jure wannan azababbiyar sha'awar ba, sai na matsa kusa da shi, na sa hannuna a kan shi ina shafa jikinsa da ƙirjinsa, ina shafawa tare da mulmula kan nonansa. Shi yayi kamar bai ji ni ba. Na sa harshe na na fara mulmula masa nonansa, ina tsotsewa, ina shafa jikinsa, sai ya ɗan yi nishi. Na sa hannuna na cire gajeren wandon da ke jikinsa, na sa hannuna na kamo burarsa, na dinga mulmula ta, na sa harshe na ina lasar golansa, ina gwaigwaila su harshe na, hannuna kuma yana kan burarsa, ina sama da ƙasa da shi. Ya fara nishi, na mai da bakina kan burar yayin da hannuna kuma yake wasa da golansa. A hankali nake shafa layin tsakanin jikinsa. Ai kuwa ya fara zura mun gwatso, bakina yana karkarwa kamar aiko ya fara zuba min gwatso a baki, yana gurnani kamar namijin zaki. Amma ko irin ɗan wasa da nonon nan bai iya ba, balle ya sha. Sai faman murza bayana yake kamar yana dambe. Amma duk da haka bai hana gindina jiƙewa ba, don ɗan tsakana sai yake Yana buƙatar agaji. Na lallaɓa na hau kan shi, na raba ƙafafuwa na nasa bakina a nashi. Kamar na samu alawa, na sa harshe na na fara tsotsa kamar sweet. Ya juyo ni, na koma ƙasa, shi ya dawo sama. Ya murza ni, ya turmuza min borar shi. Daɗi ya fara iba na, ya fara buga min gwaro, sai kuma na ji wani daɗi yana ya fara ɗauke ni. Zan kawo zan yi releasing, sai na ji ya cika min duri na da ruwa, ruwan maniyin shi. Sai na ga ya koma gefe yana mayar da numfashi, abin ban haushi, saboda ni ban yi releasing ba. Kuma dama ko da yaushe hakan ce take faruwa. Idan shi ya gamsu to ni bai damu da ni ba, na gamsu ko ban gamsu ba. Wayar shi ta hau ringing, ya ɗauko, na ji ya amsa da to kawai sai na ji ya amsa, kawai sai ya tashi ya nufi bayi domin yin wanka. Na riƙe hannun shi tare da faɗin, "Ka taimaka min don Allah, wallahi." Na riƙe hannun shi tare da faɗin, "Don Allah ka taimaka min, don Allah, marata ciwo take min, ko hannu ne ka sami in yi releasing, please." Ya kalle ni ya yi dariya tare da faɗin, "Ke kin cika jaraba wallahi, hannu me zai miki in ban da jaraba irin taki? To ni fita zan yi, customers ke jira na, ki haƙuri sai na dawo." Kullum hakan ce take kasancewa a tsakaninmu. Na riƙe shi ina masa kuka. Ya shige bayi yana dariya, wai ni na fiye shagwaba. Ya min ya bayan fitar shi na yi wanka, ina kan kujera. A kan kujerar hawaye nake fita, hawaye ke fita daga idanuna sakamakon mara ta ke min ciwo saboda tsananin sha'awa. Na rasa inda zan sa kaina. Ban ji shigowar ta ba, sai na ji an ce, "Anti Bili, lafiya kike kuka?" Haka na ɗaga kaina na kalle ta. Ashanti ce, ƙanwar mijina. Na yi murmushi dole tare da faɗin, "Ba komai, ido na ke ciwo." Ta yi murmushi ta ce, Anti Billy kenan, to ki haƙuri, komai ya yi tsanani maganinsa Allah." Na ce, "Na gode." Ashanti 'yar shekara 18 ce, tana da matuƙar kirki, ƙanwar mijina ce. Kwanan nan ta yi kandi daga makarantar secondary, makarantar kwana boarding. Yayin jinin ya haɗu da ita, tana matuƙar sona sosai, tana yawan kawo min ziyara, kuma ba ta son ganin damuwata, saboda haka ni ma nake ƙaunarta. Ta katse min tunanina, "Anti fa, ni fa yunwa nake ji." Na ce, "To ai sai ki je ki shiga kicin." Ta ajiye wayarta tare da shigewa kicin. Na sa hannuna na ɗauki wayarta na shiga gallery domin ganin pics ɗin da suka yi na graduation ɗinsu. Kawai sai na ga videos ɗin lesbian maɗigo kala-kala, sun fi guda 10. Na shiga na kunna, na sa earpiece ɗinta a kunne na, na fara kallo, na ga yadda ake romantic, abin burgewa sosai. Na fara tunani ina ma zan samu wadda za mu yi da ita, ko na huta da tsananin sha'awar da ke damuna. Ta daɗe tana min magana ban ji ba. Na shiga shauƙin kallo Na shiga shauƙin kallon videos ɗin. Na yi ta yi min magana ban ji ba, kawai sai na firgita. Ta anshe wayan da ke hannuna da sauri, muka yi ido huɗu da ita. Ashanti ta yi min wani irin kallo tare da lashe leɓenta. Na ji wani yar har cikin gindina. Na ɗago na kalle ta, na ga ta ƙura min ido, ni ma na kalle ta daidai. Ina ɗaga ido na kalle ta, na ji jiki, na ji ashe na fiddo nono na saboda shauƙin kallo. Na ji kunya, na sunkuyar da kaina ƙasa tare da sa hannuna na mayar da nonona na cikin rigata. Kunya ta hana ni ɗagowa na kalle ta, balle na haɗa ido da ita. Ta zauna a kusa da ni, ta riƙe hannuna daidai kunne na, ta ce, "Anti Billy, ki gaya min meye matsalar ki?" Na ce, "Bani da wata matsala Ashanti, ni dai please kada ki zarge ni akan abin da kika gani, balle ki gaya wani. Wallahi ba halina bane, yayanki ne yake jefa ni cikin matsala. Na kasa jurewa, ina cikin damuwa sosai." Ashanti yarinya ce, ta ce, "Ashanti, ke yarinya ce, ba za ki fahimta ba." Ta sake riƙe hannuna tare da faɗin, "Ki gaya min damuwar da take damun ki, please, ki yadda da ni, da ni da ke duk ɗaya ne, ba wanda zai ji sirrin da ke tsakanina da ke." Na yi shiru, ban yi niyyar gaya mata ba, amma da na tuno da videos ɗin da na gani a wayarta, na san ita ma ta san ta sangarta. Zan ba ta labarin abin da ke damuna ko ta tausaya min sosai. Ashanti ta yi murmushi ta ce, "Anti, ba don karki ce na yi rashin kunya ba, da sai in ce wani abu, da sai in ce wani abu." Na kalle ta na ce, "Faɗi mana, ai sha'awar da nake." Ta murza hannuna ta ce mini, "Me zai hana?" Ta yi min wani mayan kallo. "Me zai hana in wakilci yayana in dinga maye miki irin cin da kike so, irin cin da kika kalla a bidiyon nan da ke wayata?" Na yi shiru ban ce komai ba. Ta ɗago kaina muka ƙurawa juna ido. Na yi mata murmushi saboda kallon da take min. Kallon da ta yi min ya ƙayatar da ni. Hannunta ta sa a hannuna ta ƙara matse shi. Na ɗan ɗago na kalle ta, muka yi wa juna murmushi. Ta haɗa goshina da nata, ta sumbaci kumatuna, ta fara kissing ɗina. Muka dinga tsotson bakin juna muna musayar yawu gaba ɗayanmu. Sai kan hancin nonona ya kumburo yana buƙatar tsotsa, dama bai taɓa samu ba. Bai taɓa samu ba. Na fara shafa ta a hankali, jikinta laushi ga santsi. Ta sa harshenta a kunnena tana wani irin abu mai matuƙar daɗi sosai. Ashanti da ƙyar na miƙe tsaye, na ja hannunta muka shiga ɗaki. Na tuɓe kayana duka, ita ma ta cire nata.
Muka faɗa kan gado, ta kamo nonona tana matsa su, ta sa ɗaya daga bakinta tana tsotsawa, tana shafa min durina da hannunta. Wayyo daɗi Ashanti! Ni ma na sa hannu na fara shafa durinta. Gindin nata da yake da santsi, yake da wani mai ko mai maiƙo da yake fitarwa mai. Ɗauko wani abu na shafa, na fara ta fara cewa, "Yauwa anti, kin iya ashe." Na ce, "Ba anti ba, ba anti zaki ce ba, sweet. Yanzu na koya a wajenki." Na kamo ɗayan nononta na sa yayin da take murza ɗayan a hannunta. Daɗi, ni ma na juya ta, na hau kanta, na fara shan nononta ina murza ɗayan da hannuna. Wani gantsarewa anti take yi. "Auna manta, sweet." Ta ce, "Yauwa anti, ashe kin iya." Na ce, ta ce, "Auna manta, sweet." Da na ci gaba da shan nononta ina goge durina a jikinta, a cikin cinyarta. Wayyo, ashe haka nono yake da daɗi. Ta ɗan juyo ni, ta ware cinyoyina, ta saka kanta, ta fara tsotson durina. Wayyo Ashanti, daɗi zai kashe ni. Na ƙara danna kanta, wani na miƙo baki na setin ƙofar durinta na tsugunna. Nan da nan na birkice, na rasa wace duniya nake ciki. "Wayyo, kin kashe ni da daɗi." Ta sa hannunta ta dinga caccaka durina tana tsotson leɓen gindina. Wayyo, ta dinga yi min, na dinga jin daɗi ina ganin wasu abubuwa. "Anti, daɗi zai kashe ni." Ta yi ta ihu. Ta hau kaina ta samu durinta, ta daɗe a saitin bakina, ita ma ta sa bakina a durinta tana tsotsa, tana turo min harshe, tana turo min harshenta a cikin bakina. Habawa, ni ma kawai sai na fara yi mata yadda take yi min. Wani daɗi na je na ɗiba na durinta a bakina, tana ihu, "Ashanti, wayyo anti, gaskiya big bro ba shi da wayo, bai san daɗi ba. Wallahi kin haɗu, kina da daɗi." Ta sake juyowa ta buɗe ƙafafuwa na, muka haɗa gindinmu guri ɗaya, ta manne ta rungume ni, muka dinga yi wa junanmu watsu don tsakanmu yana gogar juna. Wayyo daɗi Ashanti, wallahi kin fi yayanki daɗi, daga yau ke ce mijin Ashanti. Ita ma tana, "Wayyo anti, daɗi gare ki, kin fi zuma." Haka muka yi ta yi, muka yi ta sumbatu daɗi har muka kawo. Bayan mun huta, bayan mun kawo ruwa mun huta, na ɗauko mana abincinta Abincin da ta dafa mana muka ci tare cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Bayan mun ci abinci, take bani labarin daɗewar da ta yi tana sha'awata. Muka sake komawa ɗaki, muka koma muka ci gaba da cin junanmu. Gaskiya na ji daɗin da ban taɓa ji ba. Ashe ni da ban san me daɗi ba sai yanzu. Ashanti ta jiyar da ni daɗi. Ashanti ta jiyar da ni daɗin da ban taɓa ji ba. Tun daga nan muka ƙulla soyayya da Ashanti, kullum sai mun ci juna. Da zarar yayanta ya fita, sai ta zo ta maye min gurbinsa. Ina matuƙar santa. A yanzu ko yayanta bana yi masa irin son da nake mata. Shi kuwa tuni na watsar da shi. Idan ya buƙace ni sai na yi, idan bai buƙace ni ba ko ta kan shi ba na bi. Ɗan romantic ɗin ma na daina masa. Ƙarshen labarin.
Faisal da Safiya. Kwance take tana kallon sama, ƙafafuwanta a gwale, ina kwance tsakanin ƙafafuwanta. Bakina na kafa a kan nononta sai tsotsa nake a hankali tana nishi. Cikin ƙwarewa nake sarrafa nonon. Ina lashe kan nonon tare da tsotse shi sosai. Hannuna na matsa yana matsa ɗayan nonon. A hankali ina sa kan nonon cikin yatsuna ina murzawa. Safiya tana nishi tare da gantsaro ƙirji tana kiran, "Wash Faisal, daɗinka yayi yawa gaskiya. Wayyo Faisal, ka samun burarka a hankali, ka daina ja min rai." Cikin salo irin na ƙwarewata na ciro burata. Haka na kama burata na goga ta bisa gindin Safiya. Ta gantsaro ƙirji ta ce, na fara tura burata a hankali, silip silip, sai ta shige cikin gindin ta gaba ɗaya. Na ji burata ta nutse cikin fadamar ni'ima ta Safiya. Honorable Safiya ta yi ɗan ƙaramin ihu mai tada hankali, irin ihun nan da ke sa bugun zuciya a fagen cin gindi ko ruwa bai kawo ba. Na tsaya haka tsakanin ƙafafuwan Safiya. Ta ji ban fara gwatso ba, gashi ta ƙosa ta ji ina caccakar gindinta, sai ta fara yin sama da ƙugunta tana yin gwatso. Ni ma na ci gaba da gwatso tun ina yi a hankali har na ƙara ƙarfin gwatso. Na dinga caccakar ta haka, na dinga caccakar gindin Safiya. Kawai sauti kake ji yayin da nake caccakar ta burata. Duk abin da ake ban daina tsotson nononta ba. Ina caccakar gindinta kuma ina tsotson nononta. Duk lokacin da Safiya ta ɗage ta gantsarowa take tana ihu, "Wayyo Faisal, ci ni da ƙarfi, wayyo da ƙarfi da ƙarfi Faisal." Na ba da himma, ƙwazo kawai nake ina kafta burata, sai limewa take tana fitowa daga cikin gindinta. Tsabar daɗin ni'ima. Haka muka kwashe mintuna a wannan halin. Ina cikin haka na yi gurnani, na buga wani gwatso da ƙarfi, sai ga ruwa ya fito daga cikin gindinta, domin ruwan nan da yawa yake. Ta rirriƙe ni. Safiya tana saka wani ihu can ƙasan maƙoshinta, sai ga ruwa ya fito ta kawo ambaliya. Take nan muka faɗi sharaf muna ta nishi da dariya ta jin daɗi. Muka shiga wanka, muka cuccuɗa jikinmu. Nan ma sai da na ƙara tsotson gindin Safiya cikin wanka. Yau dai mun ci juna kamar ba za mu ƙara haɗuwa ba. Bayan mun kammala, mun
Yi wanka, Safiya ta ɗauko kuɗi kamar kullum ta bani, ta rungume ni tare da cewa, "Faisal, mun yi waya da ƙanwata Raliya, gobe za ta zo nan gidan mu huta. Kaga ba za mu samu damar cin gindi ba kenan cikin gidan nan." Na ce, "Kash, gashi ba zan iya jure kwana 2 ban ci gindinki ba." Ta ce, "Kar ka damu, za mu san abin yi dai." Muka haɗa baki tare da harshen mu muna lashe baki, muka tsotsi bakunanmu muna tsotson bakin junanmu. Haka muka dinga tsotson baki kamar ba za mu daina ba. Can muka yanke sumbatar da muke ta shakar juna. Nan muka yi bankwana, na wuce gida kamar kullum. Baba Idi mai gadi na hararata domin ya san ta'asar da na aikata. Ina tafe a hanya na fito da jin daɗi, zan yi kwana 2 ban ci Safiya ba. Honorable, ba hutun da na samu ne zai bani damar kawo Fa'iza ƙanwar Audu Gaye ɗaki na, domin tun ranar da na je gidansu na same ta a zaune suna ɗan na sa ta a zaure na ɗan mammatse mata nononta har wani laushi gare su. Babu abin da nake so yanzu irin in ci irin burata ta ci gindinta ina mata gwatso. Na zo gida na yi bacci, na yi bacci ya ishe ni. Da daddare yayi na fito yawo, sai ga Hanne diyar Malam Ya'u, tana gani na ko ta rungume ni. Ni wayyo, sai ga burata ta miƙe kamar dutse. Na gama kamar ba yau na gama cin Safiya ba. Wato Hanne yar kwalliya ce, yar ƙwaila ce. Duk cinta da nake yi har yanzu ban gaji ba, ban gaji da ita ba. Daga na ganta sai in ji sabuwar sha'awa, wani abu mai sanyi ya taɓa ni. Da yake ta gane ina sha'awar ta sosai, wani lokacin daga ta ga zan rungume ta, daga na kai hannu domin in taɓa nononta sai ta ruga da gudu tana dariya, saboda na san halinta. Daga na yi niyan yin hakan sai ta gudu. Da ta ga zan rungume ta sai ta saka da gudu. Sai in yi kamar ba zan, idan mun haɗu sai na yi kamar ba zan rungume ta ba. Sai ta saki jikinta, sai na yi carab na cika hannuna da nonuwanta, na jawo ta jikina, na taɓa ɗuwawunta. Hanne ba dai laushi, Hanne ɗuwawunta ba dai laushi ba, ga ta yar firi, ƙugunta kamar na mage, amma ɗuwawunta kam kamar sabon biredi. Ko sabon biredi ba zai nuna mishi laushi ba. Duk sanda muka haɗu da ita, idan na taɓa ɗuwawunta sai na ji wani daɗi, in cika hannuna da nononta. Tana ƙara na riƙe ta, ta ƙara kwantowa a jikina da yake jikin bango, muka haɗe jikinmu. Sai na ƙara riƙe ta, na rungume ta, ita ma ta sa hannu cikin jikina ta rungume ni, nake saɓa nononta cikin sauƙi. Ita ma ta cikin hannun ta zaro hannunta ta sa hannunta a cikin wandona. Na gangaro hannuna na gangaro shi na shafo gindinta. Ban yi mamaki ba na ji ta ja ni ta riƙe ni kawai da sauri Saboda na san kuma tana jiƙewa da wuri kuma ba ta daɗewa take kawo ruwa. Nan fa na ci gaba da soka mata yatsuna cikin gindinta. Nishi take tana ƙara riƙe ni cikin jikina. Can sai ta sa hannunta cikin wandona ta fara wasa da burata, sai nishi take. Ya zama mu biyun duka muna jin daɗin junanmu. Ina ta yi, ina ta caccaka mata yatsuna cikin gindinta. Nan burata sai ruwa take. Tana ta wasa da ruwan tana shafa burata. Can na ji abin ya zo sai ka ce ruwa ya zuba a jikina. Na ji ruwa yana zuba. Ruwan da ya zuba ya sa na yi wata irin miƙa wadda ta sa na caka mata yatsa da ƙarfi cikin gindinta, sai ko ta ƙanƙame ni tana riƙe ni da ƙarfi. Haba, sai ruwa ta kawo ina sai ka ce wani famfo. Ruwa yana ta gudu. Duk da ba ta da wando, na ga ita ma duk bujinta ya jiƙe har ƙasa ruwa kamar ta yi fitsari. Ta tsaya nan muka rungume juna muna murmushi, ita tana saka na ce na gode da Malam Ya'u domin shi ya haifo min gindin nan da nake ci mai daɗi.
Ina nan kwance lamo kamar ban san me ake ba. Na ƙara jan mayafi na lulluɓe jikina domin a zindir nake. A nan na ji an buɗe ƙofar ɗakin daga waje. Na ji takun mutane sun shigo ɗakin da nake har tsakar ɗakin. Bayan wasu 'yan daƙiƙu da suka kwashe suna kallo na, sai na ji ta ce, "A tashe sa, ina so mu yi magana." Da farko dai kun san in za a tashi mutum daga barci kiran sunansa ake, idan aka kira bai amsa ba sannan ake ɗan taɓa ƙafafunsa in har tashin ya zama dole. To ni ma haka na yi lamo ina jira a tashe ni cikin lumana kamar kowa. Ashe mugun nan Garje neman dalilin taɓa lafiya na yake yi, sai ko na ji ya kimtsa min wani hamshaƙin mari a kuncina. Ai ko na zabura a rikice tare da dafe kuncina na ce, "Wayyo, tayar da ni fa aka ce ka yi, ko ba haka ba, ko ba haka ba Hajiya?" Hajiya matar gwamna ce ashe ta shigo wajen. Da ta ga yadda nake sosa kuncina a ruɗe ta yi murmushi, duk da cewa ta daure fuska da alamun ta zo ta yi min rashin mutunci ne, amma ganin yadda na sha mari sai ta ji tausayi na ta ce, "Kai Garji, haka ake tashin mutum daga barci?" Garje ya ce, "Hajiya, wannan ba mutumin ƙwarai ba ne, ni ki bani dama in zame sama." Hajiya ta ce, "A'a, hakan ma ya isa. Ku fita waje ku bar mu, ina son magana da shi ne." Garje da yarinyar nan wadda ta kawo min abinci suka amsa, sannan suka fita daga cikin ɗakin tare da jawo ƙofa. Hajiya ta maido hankalinta gare ni, ta ga har yanzu ina sosa kuncina da ya sha mari. Wajen har ya yi ja da sawun tafin Garje. Ta ce, "Sannu ka ji yaro." Ta jawo kujerar da ake ajiyewa gaban madubi ta zauna nesa kaɗan daga inda nake cikin lulluɓe a kan gado. Domin ba zan iya tashi ba, babu kaya a jikina, zindir nake. Na zuba mata ido domin in ji maganar da za ta yi min. Ta fara da tambayar sunana, inda na sanar da ita Ammar. Ta ce, "Asalin suna fa?" Na ce mata ai ko a gidanmu haka nake amsawa.
Bayan tambayoyin garinmu da sauran wasu 'yan abubuwa game da ni, sai ta ce, "Wani irin asiri ka yi ma Safiyana?" Na ce, "Hajiya, ya jikin Safiyana?" Na ce, "Hajiya, ya jikin Safiya? Da fatan ta warware?" Ta ce, "Ya ina tambayar ka kana tambaya na? To ta farfaɗo tun jiya, amma ta ƙi cin abinci, ta ƙi yin wanka, babu abin da take yi sai kuka da roƙon akan mu haɗa ku aure da ita, domin babu wadda take so in ba kai ba." A raina na ce, "Tabɗi jam, ashe Safiya tana da aiki, don ni Bilkisu ce kawai a raina." Yanzu haka na shiga damuwa, domin kwana 3 kenan da zuwa na Borno, kuma har yanzu ban kira ta ba saboda rashin dama. Tun da na zo garin nan Safiya ba ta bar ni na samu lokacin kaina ba, ko da na minti 2 ne. Koyaushe tana maƙale da ni domin ina matuƙar nuna mata soyayya a bayyane. Ga sirrikan gamsar da mace wadda na nazartar sosai. Hakan yasa ko cikin dare sai ta yi filo da ƙirjina take iya bacci. Abinci ma ba ta ci sai na ba ta a baki. Ni kuwa ban san haka al'amarin zai kasance ba, na biye mata ina ta nuna mata soyayya kamar da gaske, amma a zahiri Bilkisu kaɗai nake so. Hajiya ta katse min tunanina ta hanyar cewa, "Ka gaya min wani asiri ka mata?" Na ce, "Hajiya, babu komai. Tun da nake ko jiƙon gargajiya ban taɓa sha ba, balle har in ma mace asiri. Tsakanina da magani Panadol ne kawai, Panadol ne kawai." Ta ce, "To menene ka ruɗe Safiya da shi har ta kamu da matsananciyar soyayyar ka haka? Don wannan irin so da take maka ba haka nan zalla so ba ne, akwai wani abu a ciki. Ka gaya min me kai ma ɗiyata, ko yanzu in sa Garje ya tambaye ka." Madaki. Jin ta kira sunan Garje ya sa na fara tunanin mafita, don ko hanya ban so mu haɗu da Garje, balle a ce ya tambaye ni wani abu, wato in suburbuɗu ma kenan. Nan fa na fara tunanin dubarar ceton kaina daga tarkon Hajiya, sai kawai maganar Musa Ajayi ta faɗo min a rai. Akwai wata rana da yake bani labarin ya ci matar ciyaman ɗin unguwarsu. Na ce ina mamakin yadda ya yi nasarar samun matar babban mutum, sai yake ce min ai su matan 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa ba su da wahalar ƙittawa. Ƙaramin abu za ka mata sai hankalinta ya tashi. A bayanin da yake min ya nuna min cewa ai mazajensu ba su da lokacinsu sosai, hakan ke sawa suna neman wani namiji domin ya biya musu buƙatarsu, tun da dai su ba talaka ba katakai, tunda su ba takatai ba ne. To idan kuma har matar ba ta neman wani namijin, za ta kasance tana cikin sha'awa sosai. Da ka yi mata ƙaramin abu sai hankalinta ya tashi, sha'awarta ta motsa har ya zamana ta baka kanta. Da kuma na tuno yadda Hajiya ta kalla rana jiya da suka kama mu Jiya da suka kama mu da Safiya na ga alamun marmari a fuskarta. Tin na ga fa da sa na ga fa da na ga fa da a sa na ga fa da a sa garje ya jibge ni babu dalili, gara a jibge ni da hujja. Gara in kai ma Hajiya farmakin cin duri a buge ni da hujja da a ce haka nan an buge ni don in faɗi abin da ban san amsar ba. Da wannan tunanin na ce, Hajiya, gaskiya akwai dalilin da ya sa Safiya ta kamu da soyayya ta, amma ba asiri ba ne. Ta ce, to menene? Na ce, Hajiya, in kika ji akwai matsala, ina jin nauyin ki fa. Ta ce, ina son in san ko menene ya rikita min yarinya. In ba za ka gaya min ba, in ba za ka gaya min ba, in sa a tambaye ka. Na ce, a'a, ba sai an tambaye ni ba, da kaina zan nuna miki. Ina rufe baki sai na yaye mayafin da ke jikina, sai gani a zigidir kan gado. Duburan nan tawa ta fara miƙewa, amma bata gama miƙewa ba can sosai. Ban tsaya nan ba, sai na sauko daga kan gadon, na tashi tsaye tumbur tumbur da mai. Hajiya bata ɓoye tsoratarta ba da kuma ruɗewarta. Ta yi saurin dafe ƙirji tare da jan numfashi mai ƙarfi. Na ga ta bi duburar da kallo tare da dukkanin ilahirin jikina, domin ni ba gajere ba ne kuma ba dogo ba ne, irin matsakaicin namiji ne. Ina da faffaɗan ƙirji irin wadda mata ke so. Mata da yawa sun sha ce min ina da ƙirar nan da ake kira sis. To haka Hajiya ta bi jikina da kallo tana yi ta ba kallon duburana da ke miƙewa a hankali, domin na mallaki dubura mai tsayi, domin na mallaki dubura mai tsayi, dubura tsayi burinci 8 mai sa mata matse ƙafafu in suka kalla. Ban tsaya nan ba, sai na fara taku a hankali zuwa inda Hajiya take zaune. Ina tafe tare da cewa, to Hajiya, kin ga abin da ya sa Safiya kamuwa da soyayya ta, ba wai don na mata asiri ba ne, illa tun da na ture gabanta ta ga ƙirar jikina da kuma girman duburan nan tawa, sai ta kamu da sha'awa na, daga sha'awar nan kuma ta koma soyayya. Cikin rawar murya Hajiya ta ce, to me yasa za ka nuna min tsiraicinka? Na ce sai da na miki bayanin cewa da nauyi abun kika ce in nuna miki a hakan. Nan fa Hajiya ta yi tsit kamar ruwa ya cinye ta, in ban da bugun numfashinta da ake ji da ƙarfi, sai mutum ya yi zaton ta yi mutuwar zaune ne. Amma fa idonta na nan kan azzakarina. Ta kasa ɗauke ido ko kaɗan daga kansa har na ƙaraso gabanta sosai, na tsaya gaban fuskarta da kaciya na domin ta gani da kyau. Na ga yadda ta haɗiye yawu da ƙarfi, ga bakinta na motsi kamar za ta ce wani abu, numfashinta yana ƙara yin sama, nonuwanta suna motsawa sama da ƙasa. Ta katse mata tunanin da ke cikin zuciyarta ta hanyar cewa, Hajiya, wannan baiwar ita ce sanadiyyar da yarinyarki ta shiga halin da take ciki. Kina iya taɓawa ki ga yanayinta. Ba zan damu ba don kin taɓa.
Yarinyar ki ta shiga halin da take ciki. Kina iya taɓawa ki ga yanayinta, yanayin take ciki. Kina iya taɓawa ki ga yanayinta. Ba zan damu ba don kin taɓa. Kama ta ki ji yadda take. Na yi maganar cikin ƙarfin hali ba tare da zaton za ta taɓa ba, amma ga mamaki na sai ga Hajiya ta miƙo hannunta a hankali ta kama kaciya na, tana kama duburata, jawo kan kaciyar a hankali tare da murzawa, sannan ta bi sandar duburar tana shafawa cikin salo. Ai ban san lokacin da duburan nan tawa ta ƙarasa miƙewa ba, ni dai kawai na ji wani daɗi mai ratsa jiki. Taushin hannun Hajiya ya shiga jikina sosai har lumshe ido na yi tare da ajiyar zuciya. A nan na gane ashe Safiya ta yi gadon iya murza dubura ne wajen uwarta, domin yadda take mulmula kaciyar a hankali ta san abin da take yi. A yayin da Hajiya ke mulmula kaciya na ta shiga ɗimuwar da bata ma san me take yi ba. Ita dai kawai ga hannunta nan tana kama kaciya na, ni kuma ina tsaye ne a kanta. Sai na hango nonuwanta daga saman wuyar rigarta. Nonuwan nan sun kumbura sosai, suna wani numfashi da kansu, ga su manya, gashi kuma suna motsi har rawa suke gwanin sha'awa. Haba ni ma ba a bar ni a baya ba. Sai na soka hannu cikin wuyan rigarta daga tsayen ne ina taɓa mata nono, ina yamutsa su cikin hannuna tare da laguɗawa, har kama kan nonon nake ina murzawa.
Ga Mairo sai bacci take ta yi, sheƙa bacci take, ga nonuwanta sun yi sama sun kumburo ɓula-ɓula, sha'awa gindin kuwa shegen gindi. Daga wajen da Alhaji yake na gano cikin gindinta. Wata sabuwar sha'awa ta ƙara lumɓashi Alhaji. Shi fa in bai ci duri ba kawai bara, in bai ci duri ba ba za a zauna lafiya ba. Tana ashe Mairo bacci take, wallahi take yi tun lokacin da ya taushe ta da burar tashi bacci ya ɗauke ta, yanzu bata tashi ba. A zuciyarsa ya ce, shegiya ta ji burar manya, duba har cin daɗin burata take. Ya sa hannunsa ya fara shafa jikinsa a hankali, ita kuma hannun na sauka a jikinta. Ta ji jikinta ya ƙara sanyi yadda ake shafa jikinta. Nan fa ta ji kamar ta tashi ta rungume shi don daɗi. A hankali ta tuɓe duwawunta suka haɗa ido da Alhaji yayin da yake ƙoƙarin kai hannunsa kan nononta. Ta farka daga bacci ya ƙara bawa Alhaji damar ƙara kusantarta a jikinta da nasa ya manne a jikinta da ya sa hannun shi akan nononta yana mulmulawa yana wasa da su, ita kuma tana shashafa jikinsa yadda yake mata wasa da nonuwanta. A haka suka ci gaba da wasa da juna, yana taɓa jikinta tana wata ƙara a hankali yayin da Alhaji ya kai hannunsa
Akan burarsa. Kar ki ji komai Ummi ta, ki taɓa kawai tunda kina son taɓawa. Ba tun yau na lura da kina son taɓa burar ta ba.
Kuma na daɗe ina buƙatar na ɗan sha nonon ki, fatan ba zan samu wata matsala daga gare ki ba. Dan shan nono kawai, Uncle Ahmed? Ai kar ka damu, kuma abin da ya fi nono kake son sha zan mallaka ma. A hankali kawai na ji ya soma romancing ɗina tare da mammatsa min sansar jiki, yana busa min iskar bakinsa. Can ya kwantar da ni ya soma min tunsa a jikina. Ina jin sama ya shiru, ina tsammanin na ji abin da ya fi wanda yake min. Kafin na yi dogon tunani, tuni ji ya juyo da ni ya fara shafa min nonuwana. Na ji wani zirar na daɗi ya fara shiga ta, wanda ban taɓa jin irinsa ba a tun tsawon rayuwata. Take ƙwaƙwalwata ta shiga shawagi cikin gajimare. Hannunsa ɗaya ya ɗaura a kan nonona, ɗayan hannunsa na cikin pants ɗina yana ƙoƙarin fingering ɗina. Can na ji ya ɗaura bakinsa kan nonona. Nan ne fa na ji na ƙara fita hayyacina. Ban san lokacin da na kai hannuna cikin sumar kansa na shiga cakuɗawa ina lumshe idanuwa na ba. Take Uncle na ga Ahmed ya bi ni don shu'umin kallo sosai. Kan nonuwa na suka miƙe tsaye cak, gindina ya soma tsiyayar da ruwan daɗi saboda jarabar sha'awar Uncle Ahmed da ke cina. Shi kuma ganin na soma fita hayyacina ya soma ƙoƙarin miƙewa zai bar ɗaki. Da sauri na kamo hannuwansa duka. "Please Uncle Ahmed, kar ka bar ni haka, zan shiga wani hali. Ka ci gaba da tsotson kan nono na please." Na kai kan nono na cikin bakinsa. Ai ko daman abin da Uncle Ahmed yake jira kenan. Ya cafko duka nonuwa na yana matsawa, yana tsotsar kan, yana lailaya min kan. Take gindina ya dinga wani zar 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 yana hawaye. Muryata a sarƙe na ce, "Uncle Ahmed." "Na'am Ummita." Na kai hannuna na zuge zip ɗin wandonsa. Na zaro burarsa na soma murzawa a hankali a hankali. Ina lailaye kan kamar yadda nake gani a BF ɗin da yake nuna min. Take shi ma na ga yana neman ɗauke wuta. Ganin haka ya sa na yunƙura na miƙe. Na ɗora bakina kan burarsa na fara tsotsa. Wani irin gurnani Uncle Ahmed ya soma yi haɗe da kwantar da ni kan gadona. Jikinsa na rawa ya ware min ƙafafu, ya kamo burarsa ya shiga gogawa a kan belin gindina. Yana murzawa a hankali a hankali. Kusan minti 10 yana aikin karkaɗa burarsa a kan belina haɗe da karkaɗa burarsa kafin ka ce me. Take gindina ya sake ambaliyar ruwan daɗi. Ni ko wani irin suma nake saboda ina son a ci ni a lokacin. Burina bai wuce na ji burar Uncle Ahmed a cikin gindina da yake bani labarin girman ta ba. A hankali ya yi ƙasa da burarsa ya ɗauki hanyar da ya jima shi ma yana kwaɗayin shiga. Da fara na ɗan ji zafi saboda rashin sabo. Amma da yake tsotsar nonona yana ƙoƙarin shiga gindina ya sa na ɗan saki jikina. Ai ko ya dinga zara min burarsa tun ina jin zafi har na zo na daina jin zafi. Sai zallar daɗi. Wani irin ci Uncle Ahmad yake min, yana murza kan nonona yana zuba sambatu. Wash wash, Ummi ta, dama haka gindin keke da daɗi. Don Allah kar ki ce daga yau shi kenan. Numfashi na janyo na sauke da ƙyar na ce, "Kar ka damu Uncle Ahmed ɗina, ai ni ma ba zan so na bar wannan doguwar burar taka ba." Ƙanƙame ni yayi sosai a jikinsa yana bani hot kiss ta ko'ina a jikina. Haka dai Uncle Ahmad ya yi ta soka min burarsa mai garɗi yana tsotsar kan nono na har sanda ya tsiyaya min ruwan maniyinsa cikin gindina. Bai cire burarsa cikin gindina ba sai dai tabbatar da nima na fitar da maniyyi sannan ya ɗaga ni kuma.
Sai muka dawo gida cikin rudani da tashin hankali, tare da jimamin yar uwata Anti Murja da 'yan Boko Haram suka tafi da ita, saboda ba mu san irin tashin hankalin da za ta fuskanta a can ba. Kasancewar idan mayaƙan suka kama mata, suna mai da su kamar matansu ko su ɗaura musu aure da ɗaya daga cikinsu. Haka muka kasance da taraddadin wannan al'amari, saboda ko da yaushe cikin fargaba da tsoro muke. Wata rana bayan watanni 14, kwatsam sai muka ga Anti Murja da jariri a bayanta ta dawo gida.
A inda Anti Murja take labarta mana abubuwan da suka faru da ita bayan da 'yan Boko Haram suka tafi da ita, wanda take ba mu labarin cewa ɗaya daga cikin mayaƙan Boko Haram ɗin ne ya aure ta, inda suka ɗaura musu aure da ƙarfi da yaji ba a san ranta ba. Har suka samu ƙaruwa ta haihuwa na wannan jaririn. To daman haka mayaƙan suke, idan suka kama mata sai su aure su, idan kuma ƙananan yara suka kama sai su sa su a cikin tawagarsu. Haka dai Anti Murja ta ba mu labarin ta yadda ta gudu daga sansanin bayan sun tafi kai hari wani waje. Haka ta yi ta tika gudu cikin dokar daji, wanda sai da ta kwana 2 ba tare da ta sa wani abu a bakinta ba, a ƙoƙarinta don ta gudu gida wajen 'yan uwanta. A haka ta daddafa ta dawo gidan. Hakika kowa ya ga Anti Murja a wannan lokacin dole ya tausaya mata, sai dai kuma wata sabuwa, an gudu ba a tsira ba. In ji Hausawa suna cewa rana zafi inuwa kuna. Anti Murja bata sami kyakkyawar kulawa a wajen mahaifanmu da sauran 'yan uwanmu ba, saboda kyamatarta da ake ta yi tare da hantararta da mahaifinmu yake mata, sakamakon ɗan da ta zo da shi, wanda ta ce namijinta ne da suka haifa, wanda 'yan Boko Haram ɗin suka aura mata. Hakika a wannan lokacin Anti Murja ta shiga tsaka mai wuya. Ita tana ganin ta gudu ta bar mijinta ta taho gida wajen iyayenta da 'yan uwanta, amma sai ya zamana cewa ita ce abar wofintawa da tsangwama a wajen mahaifinta. Ita tana ganin cewa mahaifinta duk halin da ta tsinci kanta zai tausaya mata ya karɓe ta a haka, amma sai ta samu akasin hakan. Duba da cewa shine mahaifinta tun farko, shi ya kamata a ce yayi duk iyakar ƙoƙarin da zai yi don ganin ya karɓo ta tun ma kafin su tafi da ita. Har ta gwammaci da ma ta yi zamanta a can gurin 'yan Boko Haram ɗin, duba da cewa a can tana matsayin mata ne ba abin tsangwama ba kamar yadda yake a gurin iyayenta. A haka da muke tafiyar da rayuwarmu cikin wannan fargaba da tsoron zuwan wani hari na 'yan Boko Haram ɗin, saboda labari yana zuwa mana, yau ka ji an kai hari wancan garin, gobe ka je an kai wani yankin. Shi yasa mu ma muka kasance cikin wannan fargaba. A zuwansu na uku ne suka kama mu da tsakar dare ne abin ya faru, misalin ƙarfe 2 na dare, babu wanda ya san da zuwansu. Yawancin lokuta muna samun labari in za su kawo hari daga maƙotanmu. In muka samu labari mu kuma sai mu gudu mu ɓuya, amma a wannan daren ta kanmu suka fara. Sun shigo har sun kashe mutane, mu muna bacci ba mu sani ba. Sanda muka ji motsinsu ne muka gudu ta ƙofar baya muka shiga jeji. Na ji tsoro matuƙa, ina tuna yadda zuciyata ta dinga bugawa. Na riƙe ɗana gam da mijina, shine majinginar rayuwata a duk lokacin da suka kawo hari. Shi yake lallashi na yake kuma kwantar min da hankali. Ba don mijina ba da na daɗe da ba da kai. Maƙociyata mafi kusa da ni an kashe ɗanta saboda ya ƙirƙe bindiga. A wannan harin ne duk muka tarwatse. Ban san inda yayata Anti Murja ta shiga ba. Haka shi ma mijina Munir, wanda nake matuƙar ƙauna, mai lallashi na idan ina cikin fargaba. Haka shi ma ban san inda ya shiga ba, saboda lokacin kowa cikin daji ya fantsama domin tseratar da rayuwarsa. Wasu sun samu damar tserewa, wasu kuwa mayaƙan sun cin musu sun kashe su. Ban sani ba a halin yanzu ko mijina yana nan da rai ko an kashe shi, ban sani ba. Tun daga wannan harin muka bar gidanmu. Da farko ba mu ma san inda za mu je ba. Mun dai san zaman wannan unguwar da magarin gaba ɗaya ba namu ba ne, saboda Boko Haram suna nan a ko'ina. Daga ƙarshe muka samu kanmu a Abuja. Yara na biyu, Halima da Sumayya, ba su san kowace rayuwa ba face ta 'yan gudun hijira, wadda koyaushe muke cikin jiran yaushe abinci zai zo mu samu mu ci, duk da ba mu tabbatar da zuwansa ba. Ni 'yar kasuwa ce a Maiduguri, ina sayar da materials da atamfofi. Ba laifi ina samun riba, mijina kuma direba ne. Nan kuma ga mun zo ba ma aikin komai, ba koyaushe muke samun abinci ba, bare maganar tufafi. Duk sanda 'yan ƙungiyar aikin sa kai suka kawo mana ziyara, muna yin layi ne a cikin rana na awanni kafin mu samu ɗan abin da za mu ci. Yaranmu ba sa zuwa makaranta. To mata ina za su je tunda ba mu da yadda za mu biya kuɗin makarantar? Ba ma iya ba su abinci mai kyau su ci ko tufafin da za su sa. Muna rayuwa ne kamar mabarata. Rayuwarmu ta dogara akan ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ban ma damu da kaina ba. Ni zan iya yin kwanaki da yunwa domin yarana su samu su ci abinci. Ina da burin in ga yarana sun sa kayan makaranta sun tafi makaranta tun kafin in haife su. Domin ni ban samu damar yin karatun boko ba. Da a ce na yi, da rayuwa ta canza, amma hakan bata samu ba, kuma na rungumi ƙaddarata. Amma yarana da kuma sauran yaran da suke rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira sun cancanci a ce suna makaranta. Sun fuskanci ƙalubale da yawa yayin tasowarsu. Ilimi shine abin da ya kamata a ce an saka musu da shi.
Zan so in koma Maiduguri wata rana. Ina so in sake kasancewa da mijina da 'yan uwana irin su Anti Murja idan suna nan a raye. Ina son in ga iyayena, ina kuma so su ga 'ya'yana, musamman Halima da Sumayya. Ina so su ma su ga 'yan uwansu. Ina so in sake kasancewa da 'yan uwana kamar yadda muke a da, tsintsiya maɗauri guda. Wannan shine labari na, in ji Khadija Isa.